Lilon Energy machine ba zai iya treating ɗin sugan shi ba, saboda mashin har infrared yake da shi. Wanda suke jina a duniya sun san mashin ɗin. A yanzu duniya ne ta wayewa, ba ƙauyanci ba. Ko kun san kar mu da bata sai mu za mu zo mu yi wata magana daga baya. Idan patient ɗinka ya warke a cikin wata ɗaya, sugansa ya dawo normal, za ka biya naira miliyan 10. An gane? Kai mai karyatawa, ka kawo patient. Idan sanyi yake da shi, yana tafiya da ƙyar ko abu, ka kawo shi, wata ɗaya za a sa shi a mashin ɗin. Mashin ɗin yana zuwa da wani magani, za a bayar wata ɗaya, mai sanyi da izinin Allah, ba wai da iyawan mashin ɗin ba ko iyawan ba, da izinin Allah zai warke a cikin wata ɗaya. Za ka biya naira miliyan 5 kai kuma. Ai duniya tana jin mu ko? Bai kamata hasada ta sa ka fito ka ce ƙarya ne. Akwai wanda a social media ya fito ya ce maganin da nake ba, me ya kawo maganar magani ma ana masu in banda hasada? Na ɗaya. Na biyu, wannan bawan da ya zo da mashin ɗin nan pasto ne. Har Ministry of Health ya je ya tara ma'aikatan can, ya musu workshop da mashin ɗin. Likitoci da yawa a garin sun ce mashin ɗin yana da kyau, suna gaskatawa. Me yasa shi ba rubuta takarda akan shi ba sai ni? Ba ku gane me yasa ba? Hasada. Kuma kullum mu musulmai ba mu da rufin asiri, ba mu da shi. Yawwa. Na biyu, bawan Allah nan da ya zo da mashin ɗin nan, kafin ya zo a fara saka mutane, sanda ya je Government House, takaddan mashin ɗin na approval cewa za a iya treating da shi yana Government House yanzu haka. In ƙarya ne, ai ga Government House ɗin muna kusa da ita. Me yasa ba rubuta letter akan shi ba sai ni? Kun gane me yasa? Bakin ciki da hasada kawai. Qul mutu bi ghaidikum inna Allaha alimun bi zati sudur. Bayan ya zo ya kafa mashin ɗin a shagona, kwata kwata ai na sanar a nan, aka ce za a ba shi fa, ka duba fa, ba musulmi ba ne. Yace duk mai son ya shiga mashin ɗin ya zo ya shiga kyauta. Ana shiga mashin ɗin a wani state kusan duk shiga ɗaya minti 20 4,000. Ya ce in ina da patient wanda zai shiga kyauta ya yadda, in kuma zai bada 2,000 fa ni'ima. In ka zo ka na ga a gajiye kake bada kuɗin, sai shiga kyauta. Wallahi na san wani a nan ma yanzu yake ji na ya zo ya shiga kyauta, kyauta kwata kwata mashin ɗin. Wannan magana nake muku fa, kun sani ya fi wata 7 baya fa abun ya faru. Kuna tunawa? Wata 2 mashin ɗin a wajena, ni bayin da kuɗin zan siya mashin a lokacin naira miliyan 5. Ya sunce mashin ɗinsa ya tafi da shi, yana can yanzu a Jos a kafe a wajen shi. Ko kun san me yasa aka tada maganan yanzu kwanan nan? Hasada da siyasa. Na ce a zaɓi Atiku, kar a zaɓi Tinubu. Wallahi magana da nake faɗa, wallahi ina da evidence. Duk wanda ya hau yayi magana na a social media, sannan profile ɗinsa duk yan APC ne. Kuma duk wanda ya magana kaina yana da hotonsa, yana da number wayan shi. Ba zan kira shi ba, ba zan ba da address ɗinsa ba, saboda in na faɗa kamar na tallata shi ne a duniya. Kuma Annabi ya ce ka suturta ɗan uwanka a sai ni yanda suka fito suka yada. Ka duba fa wannan takardar, bayan an sa ta a Facebook ma, gidan rediyon da ka sani a Gombe, Progress, Amana, Vision, Wai ba inda ba je aka ta karanta takardar ba. Me wannan? Lokacin da aka ga abun nan, in ana ganin akwai wani aibi, ai sai a kira ni. Nobody above the law. Haka ne? Abun nan da kake magana na mashin ɗin nan, ai supervisors za a fara turowa ma wajena ko su zo su ga da gaske ne mashin ɗin ko ƙarya nake bayani. Mashin ɗin da aka yi magana sa tun wata 7, yanzu haka ma ni mashin ɗin fa baya wajena. Tun wancan lokacin fa aka yi magana, amma sai yanzu aka tada magana har aka rubuta takarda. Nigerian Medical Association suka rubuta takarda kan cewa gashi gashi na zo yana bayanin wani mashin, mutane ya kamata, har da wani ma a cikin Facebook ya zo yake cewa, kamar na gaya muku, wai 99%, ka duba ana maganar magi shin in ba mahasada ba, wai 99% magungunan da nake magana ƙarya ne. To albishirinsa, kun san magungunan da nake magana habba ne ko da zaitun ko? Ya shirya ya ji cewa wallahi ya ƙaryata maganan Annabi. Manzon Allah ya ce habbatu sauda shifa'un min kulli da. Habbatu sauda tana maganin kowane ciwo. Don haka na san wanda ya magana nan cewa magungunan da nake magana duk a social media ƙarya ne, hasada ta sa ya ƙaryata maganan Annabi, ko ba haka ba? Mu dinga kiyayewa. Sai zuma da zaitun muke magana. Allah ya mana maganan zaitun, har rantsuwa Allah ya yi, wattini, ya ce me? Wa zaitun. Haka ne? Zuma Allah ya ce wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifaa'un linnas.